Malai ce wal Qur'anu, shi al-Qur'ani, kalamullahi, maganar Allah ce, wa tanziluhu, kuma saukarwar Allah ce, wa nuruhu, kuma hasken Allah ne, wa laysa makhluqan, ba wai halitta bace. Qur'ani ba halitta bace. Li'anna al-Qur'ana min Allah, saboda Qur'ani daga Allah yake. Wa ma kana min Allah, abin da yake daga Allah, siffa ta cikin siffofi, daga cikin siffofin Allah, fa laysa bi makhluqin, to ba halitta bace. Yace wa hakaza qala Malik ibn Anas, haka Imamu Malik dan Anas ya faɗa, wa Ahmad ibn Hanbal, haka Imamu Ahmad ya faɗa, wa min qablihi ma min al-fuqaha'i, wa man qablahuma ne, wa man qablahuma, da waɗanda suka gabaci Imamu Ahmad da Imamu Malik, min al-fuqaha, daga cikin malaman fiqh, wa man ba'dahuma, da waɗanda suka zo bayan Imamu Malik da bayan Imamu Ahmad, duk sun tabbatar da wannan. Da haka wal mira'u fihi, tankiya da jayayya game da Qur'ani, malai ce kufrun, wannan ai kahirci. Wannan mas'ala malam zai mana bayani ne kan mas'alatu khalqil Qur'an, mas'alar cewa wai alqur'ani halitta ne. Wato wannan mas'alar yana ɗaya daga cikin mas'alolin da in ka so kana karatu karatu mai zurfi a kanta, musamman yanayin da Imamu Ahmad ya shiga ciki. In ka karanta irin su Siyaru A'lamin Nubala, in ka karanta irin su Albidaya wa Nihaya ta Ibn Kathir, ba mamaki za ka yi hawaye. Amma ga yau mu za mu gayyata akan mimbari, ka faɗa ka nanata, ka faɗa ka nanata, ka faɗa ka nanata, hankalinka ba zai tashi ba. Amma a lokacin su Imamu Ahmad, wannan matsalar ka ce Qur'ani ba halitta ba ce, maganar Allah ne, to za ta iya zamantowa dalilin zai sa a danna ka a yanka ka yankan rago. Ba shi ga waɗannan malaman sunna ɗin, dole mutum ka girmama da su. A lokacin da wannan fitinar ta bayyana, malamai sun ga jarabawa. Akwai malaman da suka yi kurkuku saboda wannan, aka kama su gidan yari, gidan kwasu saboda wannan. Akwai malaman da aka yanke musu albashi, aka ce an daina masu tun mana wanda aka yanke ma albashi ko masu wanda kamar irin wanda ba a iya taba su ne, wa musu kara ne. Ya rasu Affan ibn Muslim as-Saffar, kamar yadda ya zo cikin Siyar A'lamin Nubala, shi yana cikin malaman da yake da kwarjini da haiba da girma da matsayi a wajen shugaba. Da haka da aka kira zaka ce mishi Allah gafarta malam, Qur'ani halitta ce ko maganar Allah ce? Ba halitta ba ce. A Qur'ani ba halitta ba ce, Qur'ani maganar Allah ce, maganar Allah kuma ba ta yi ce halitta ce. Aka ce to shi kenan, je ka, an yanke albashin ka. Yace sai me? Shi kenan, ya tafi shi. Ya zo gida, kasan mata da rauni, ce a karmakan la, yanzu ka je ka yi wannan fatawa, ina ma dai a ce ka yi tauriya. Ya tauriya mana malam, ka ce wane yayi, malam wane yayi, kai me kun sa akwai masu irin wannan ra'ayi. Yanzu lokaci in matsala ta yi zafi, wai wani yana ganin yana son kai, sai zo ya ce a karmakan la, matsalar nan ai shuru, malam wane yayi shuru, wane yayi shuru, ba dole ba ne sai kai magana, kai shuru, ko tun da wane yayi magana ai ya isa. Wai gani yake yana son kai. Ya ce musu gaya ma waɗannan mutanen gaskiya shi ne abin da ya dace. Ko duk wanda ya tsare gaskiya, Allah ba zai kunyatar da shi ba. Ba sun yanke albashin ba, muna da Allah, shi kenan. Ana nan ba da shima ba, sai aka sha ana kwankwasa mai, ana kwankwasa mai ƙofa. Ya rego, wane ne, lahiya? Aka ce aka raba kalla, ga wannan kuɗin. Wani ne ya kawo jakar kuɗi daidai albashin da shugaba ke bashi. Ya ce kuma walaka mislu zalika fi kulli shahrin, duk ƙarshen wata kuma za mu baka wannan. Shikenan. Amma da ya tsaya cewa can kuɗin magi sun yanke, ana buƙatar kuɗin sabulu, ana buƙatar kuɗin kaza, da haka sai shi ma ya ga irin fatawar da ake so. To sai a waye gari, dama Allah in ka ta bayan addinin shi, shi kuma sai ya ƙyale ka, kai da kanka, kai da dubararka. Amma in ka tsaya ka dage akan addinin Allah, to Allah ba zai taɓa hita bayan ka ba. Ihfazillah yahfazka, ka kiyaye dokokin Allah, Allah zai tsaya maka, Allah zai tsare ka. To waɗansu malaman sai aka kama su kurkuku. Imam Ahmad ta kai da kata yadda ka ga yanzu idan aka ko a cikin irin masu kallon fina-finai, Ko a cikin fim in kaga an sa wa mutum manya-manyan sarƙoƙi ga ƙawahu ga hannaye, an haɗa da wuya, to wani babban ɗan ta'adda ne. To haka ake musu Imam Ahmad. Cikin kaca ake zuwa da shi gaban shugaba. A ce, ya ba Abdullah, ya fatawar ke ce ina nan gidan jiya. Alqur'anu kalamullah laysa bi makhluq. A ce kuma ila shi. Bai huru ba. A dake shi, a zane shi. So manya-manyan gumaguman bid'ar suna zaune kewaye da shugaba. Ya zo ya tsaya ga shi ga shugaban ya tattauna da su. A ce ka gayi abin da ake so ka gayi, ka yadda da cewa Qur'ani halitta ce, ce ituni bi ayatin min kitabillah. Ba ni aya ɗaya ko hadisi ɗaya sai in karɓi aqidar ku. Haka ake ta fama. Sai da kai inda Imam Ahmad wai bayan nan yi mai sassauci aka hana shi tuwa daga gidan shi. Karantarwa ma aka ce an hana shi. Kuna fahimta? To ana kashe musu, yaƙi aka yi yaƙi. An kama musulmai. Su kuma musulmai suka kama kiristoci. Sai shugaban kiristan ya ce to yanzu abinda za a yi, a yi musanya, su bado musulmai su kuma sako musu kiristoci. Sai shugaban ya ce ya yarda. Sai ya ce ma jami'an tsaro, ya ce ku je da kiristocin, amma duk musulmin da za ku karɓowa ku tabbatar ya ce ƙur'ani halitta ne, in ba kai ku kashe shi ko a ki karɓo shi. Ku duba shugabannin musulmai da ke yin wannan. Ana kashe musulmai, ana zubar da jini, ana ɗaura malamai. Malami gaban gaban al'umma za a kira mutane su tsaya ga malam ana zane shi saboda mai yaƙin fatawar da ake so. Sai da abin yayi kamari sai aka samu manya-manyan malaman Baghdad. Sai suka yi taro suka zo wajen Imam Ahmad suka ce kaga Abu Abdullah, al'umma tana jiran fatawa da gare ka. Yau in ka ce ma jama'a ku hito wannan gwamnati a tumbuke ta, wallahi jama'a za su kare wannan. Da haka wahala ta yi wahala, wuya ta yi wuya. Kun dai ga abin da gwamnatin ta yi Imam Ahmad ko? Amma sai kuma ce musu ittaqullah alaikum bil athar. Ku ji tsoron Allah, ku riƙe hadisan annabi. Annabi ya hana ku hito kan shugabanni. Yanzu di babbar Buhari ba mun karanta mukaddima ba. Saboda shugaba ya gudu ya ɓuya, mutuwa ma da ya mutu mutum guda ya mai sallar jana'iza, mutum guda rak daga cikin adam ya mai sallar jana'iza. Amma kuma shi ne zaka je yana cewa wala yahillu qitalu sultan ko wala yajuzu al-khuruj ala al-hukam, baya halatta akan hita a hita kan shugabanni. Wani sai ya fahimci kana cewa ba a hita, sai ce ko kai dan siyasa ne, ko an biyo dare an baka kuɗi, ko tsoro ne gare ka, ko a kuna son a bar shugabanni su yi abin da suke so, ko kuwa a kuna so ku lalata addini. Haka wani zai ce ma wai kuna so ku lalata addini, mutanen nan suna abin da su gana ku ce ba a magana kansu. Baka ci irin wuyar Imamu Ahmad ba, baka ci irin wuyar Imamu. To wannan matsala ta khalqul Qur'an akwai bid'o'i kamar haka a ciki. Bid'a ta farko ita ce bid'ar Jahmiyya da Mu'tazila masu ce Alqur'ani halitta ce. Yana daga cikin dalilan da yasa suke cewa Alqur'ani kala ay Alqur'an makhluq, saboda kaga su yan Jahmiya ba sai da Allah yana da sifa. Da haka su a wajen in suka ce Allah Alqur'ani siffar shi ce, maganar shi ce, gini kan wannan, gini kan wannan, sun rosa aqidar su ke. Haka kaga su ma Mu'tazila ba su yarda da sifofi ba. To da haka suna so su lazimta wa mutane dole su imani da aqidar su. Wannan masu cewa Qur'an makhluq kenan. Fatawar malaman sunna irin su al-Imam Ahmad suna cewa man qala al-Qur'anu makhluq fa huwa kafir. Wanda bai ce Qur'ani halitta ce to ya zama kafiri. Saboda Qur'ani maganar Allah ce. Maganar Allah kuma siffa ce daga cikin siffofin Allah. Siffar Allah kuma in ka siffanta ta cewa halitta ce to wannan kafirci. An fahimci wannan? Sai masu cewa alwaqifa. Alwaqifa su ne wanda suka yi tawakkufi. Da matsalar ta taso waɗansu ce ƙur'ani halitta ba su ce a ba ka. Ku kuma mi za ku ce? Suka ce a'a, su sun sha baki sun yi shuru. Ya ce bakinsu da goro. Ko bakin mu alaikum yadda Bahaushe ke cewa. Wai su ba za su ce komai ba. To sai malaman sunna suka ce to kuma hukuncin yan jami'a ne. Saboda shurun nan da kuka yi tawakkufi, kuka ce ba za ku ce makhluk ko gairu makhluk ba, shakku ne gadar muku da haka. Ita kuma aqida ba a karɓan shakku a ciki. Innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu.
Masu imani na gaske su ne suka yi imani da Allah da manzon shi, sannan ba su yi tantama da shakku akan imanin ba. Da haka su ma alwaqifa wanda bid'a ce a ciki a kanta. Waɗannan aqidun har yau akwai su. Yanzu duniyar na akwai masu cewa Qur'ani halitta ce. Yanzu wannan 'yan Umman ake ce musu ko Umman, wannan su Ahmad al-Khalil, 'yan Ibadiyya, har yanzu aqidar su ce suna cewa Qur'ani makhluq, Qur'ani halitta ce. To haka akwai alwaqifa wanda su tawaqqufi suke, irin su Dr. Ahmad dan gidan gumi ya ce an tambaye ka ce kawai kai tawaqqufi. To kaga wannan alwaqifa ne kenan, aqidar su kenan. To wannan ita ce bid'ar ta. Biɗa ta uku shine masu cewa lafzi bil Qur'ani makhluq. Lafzi bil Qur'ani makhluq, sai mutum ya ce lafazin shi da Qur'ani halitta ce. Lafazinka da kake magana lokacin da kake karanta Qur'ani akwai ababe biyu. Akwai sautinka da muryarka da ke hitowa. Sautinka da muryarka mice ce? Halitta ce. Abin da ke hitowa cikin sautin da muryar mene ne? Qur'ani ne, shi kun ba halitta ba. To sai ka ce mana lafazinka da Qur'ani halitta ce. To cikin biyun wanne kake bi? Naka sauti din wanda kake karatu da shi, ko abin da ke hitowa ciki na karatun Qur'ani? Ka kalmar ta ɗauki mai halshen damu. To sai Imam Ahmad ya ce ba za su karɓi wannan ba. Dole sai dai ka hito ƙarara ka ce Alqur'anu kalamullah laysa bi makhluq. Kai ko Qur'anu kalamullah kace kai shiru, Imam Ahmad ya ce bai isa ba. In ka ce Qur'ani maganar Allah ce, to bai isa ba, sai ka bayyana cewa ba halitta ba ce. Dan aqidar ka ta hito ɓaro-ɓaro. Kada kai raunin gaya haka mai da yake a cikin usulus sunna. To wannan mas'ala ta lafzi bil Qur'ani makhluq, haƙiƙan al'amari shine tafsiri ne a ciki. Fa sautu wal alhanu sautul qari, lakin bal matlu qawlul bari, kamar yadda al-Hakami yake cewa. Da sauti da ake yi da murya da kake karatu da su, sautin da muryar halitta ce taka wadda Allah ya halitta, wadda ya baka. Amma abin da kake karanta da ake yi cikin sauti da murya din na Alqur'ani, to shi wannan maganar Allah ce, ba halitta ba ce. Ana jingina wa Imam Bukhari rahimahullah cewa ya ce lafzi bil Qur'ani makhluq. Amma haƙiƙan al'amari wannan maganar bata ma tabbata ga Imam Bukhari ba. Imam Bukhari ya ce duk wanda ya ce ya ga haka ya mai ƙarya. Idan ba ku manta ba, a karatunmu na farko da muka yi ma lamiya, da muka kawo wannan maganar, muka yi ƙoƙarin tafsili da barrantar da Imam Bukhari daga wannan bid'a ko, to maganar bata ma tabbata gare shi ba. Sai in ta tabbata da gare shi, shine za a yi ƙoƙarin cewa ga abin da Bukhari yake yi, yana nuhin cewa muryarka da sautinka halitta ce, abin da ke cikin muryar da sauti din ba halitta ba ce. To wannan kaga in ta tabbata lokacin za a tattauna wannan, to ba ta ma tabbata da ba. An fahimci wannan. Haka abin da ake cewa Imamu Shafi'i, da ake cewa an tambayi Imamu Shafi'i Qur'ani halitta ne ko ba halitta ba, ka gaban shugaba sai nuna dan yatsa ya ce hadha makhluqun, yana nuna cewa wannan dan yatsa halitta ce. Wannan kissar ƙarya ma ce, ba tabbata ba. Lokacin da aka yi aka jarrabi mutane aka fitine su kan wannan, Imamu Shafi'i bai da mari. An fahimta? Da aka koda ka ji wannan maganar daga bakin waɗansu malaman sunna, wannan magana din ba tabbata ba, ba magana ba ce wadda take sahihiya. To wannan masu cewa lafzi bil Qur'ani makhluq kenan. Magana ta huɗu sai ahlus sunna. Ahlus sunna su sukan ce alqur'anu kalamullahi wa laysa bi makhluq, Qur'ani maganar Allah ce ba halitta ba ce. Ahlus sunna suna da dalilai masu yawa da ke nuna cewa Qur'ani ba halitta ba ce. Allah yana da gaskiya ababen, yana da cikin dalilan Allah ya ce alalahul khalqu wal amru. Allah shi yake da halitta kuma shi yake da al'amru. Ashe kaga al'amru daban, halitta ne. Shi yasa Sufyan al-Thawri yake cewa, kamar yadda ya tabbata gare shi da isnadi la ba'sa bihi, cewa al'amru shine al-Qur'anu. Da Allah ya ce wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wal iman, zuwa ƙarshen ayoyi. Kaga Allah ya ce haka muka yi maka wahayin wani lamari daga cikin lamurran. Da haka kaga wannan aya tana tabbatar da cewa alqur'anu kalamullahi wa laysa bi makhluq. Kamar yadda Allah yana cewa in ahadun minal mushrikeen istajaraka Fa'ajiru hatta yasma'a kalam Allah. Idan wani daga cikin mushrikai ya nemi ka bashi makwabta ko ka bashi kariya domin ya samu ya saurari maganar Allah, Allah ya ce to ka bashi hatta yasma'a kalam Allah, har sai domin ya samu ya ji maganar Allah. Da haka idan aka ce da Allah yake cewa hatta yasma'a kalam Allah, kaga nan alkalamu din maganar Allah ya jingina ta ga kanshi. To wannan min bab idafati sifati ila al-mawsuf, babi ne na jingina sifa ga mai ita. Ma'ana maganar an jingina ta ga Allah saboda siffar Allah ce, siffar Allah kuma ba halitta ba. To ya sha bamban da hadhihi naqatullahi lakum aya. Naqatullahi kaga an jingina taguwar ga Allah, amma wannan min babi idafatil makhluq ila al-khaliq, babi ne na jingina halitta ga mahaliccinta. An fahimci wannan? Da haka in baka bambance biyu din ba, dan bid'a zai yi ma dubara, ya ce kaga an ce naqatullahi kuma halitta ake ni, sai ce to kalamullahi ma halitta ake ni. A ba dai ba ne, ba bukkan ba dai ba ne. Kamar yadda Allah ya game da su mala'ikai ya ce yuriduna an yubaddilu kalam Allah, suna son su canza maganar Allah. Idan kaga Allah ya siffantu da magana, sannan kuma Alƙur'ani maganar shi ce. Ma'ana Ƙur'ani magana ce daga cikin maganganun Allah. Dalilan da ke tabbatar da cewa Allah yana magana suna da yawa, kuma sun zo da wajen siffofi ko mu ce sigogi guda har biyar cikin Ƙur'ani. Akwai wurin da za ka ji Allah ya ce alkalamu, ya shingina maka shi alkalam. Yuridu an yubaddilu kalama Allah wa in ahadun min al-mushrikeena istajaraka fajiru hatta yasma'a kalam Allah. Kaga alkalamu. Sannan alqawlu, jingina ma Allah alqawl, cewa yana zance. Wa man ahsanu min Allah qila, qala Allah inni, da sauransu. Kaga alqawlu ke. Sannan akan samu lafazin al-annida'u, kira, wa nadainahu min janibi turi al-ayman. Sannan lafazin al-munajat, munajat, wa qarrabnahu najiya. Sannan lafazi na biyar shine me? Al-hadith. An fahimta? Wa man asdaqu min Allah haditha. To duk waɗannan kalmomin guda biyar, al-kalamu, al-qawlu, al-hadithu, an-nida'u, al-munajatu, dukkan suna nuna magana. To kaga babu yadda za ta yi wa samu irin waɗannan lafuzzan guda biyar a ayoyi daban-daban da sigogi daban-daban muka kore ma Allah siffar magana. Wani abu sai dai in bid'a ta yi bid'a. To nan Malam Barbahari sai ya ci gaba da cewa ma kana min Allah fa laysa bi makhluq. Abin da ya kasance daga Allah to ba halitta, ma'ana abin da yake siffar Allah ce to ba za ka ce ba halitta ce. Yace wa hakaza qala Malik ibn Anas wa Ahmad ibn Hanbal. Bayan wannan sai Malik ya kawo fahimtar magabata dan ya nuna maka cewa wannan aqida ba shi bai kirkiro ta, ya ginu ne akan wa? Akan maganar salaf. An fahimta? Irin su Imam Malik, irin su Imam Ahmad, sai ya ce wa man qablahu ma min al-fuqaha, don su gabaci su daga cikin malamai, irin su Abu Hanifa daga cikin malamai, irin su sahabbai, irin su Abdullahi bin Abbas, Abdullahi bin Umar, su Abu Huraira da sauransu daga cikin malaman da suka gabata. Wa man ba'dahu ma, da malaman da suka zo bayan waɗannan, bayan su Imam Malik, daga cikin ɗalibansu da ɗaliban ɗalibansu, irin su Imam Abu Dawuda, irin su Imam Tirmidhi, irin su Imam Nasa'i, ka gangaro ka yi ƙasa har zuwa wannan lokaci namu. Duka malaman suna akan wannan su. Sai ya ce wal mira'u fihi kufrun, jayayya a cikin wannan kahirci. Ma'ana mutum ya tsaya yana jayayya game da Alkur'ani, shin halitta ce ko ba halitta ba ce, wannan yana gadar da ni shakku, tankiya. Da muka ce me almira shine ka ja da mutum kana mai saka shakku game da maganar shi. To kaga duk wanda ya sanya shakkun cewa Qur'ani ba maganar Allah bace, to wannan kahirci, wannan kahirci. Abu na ƙarshe, Allah madaukakin sarki abin da ya kira mu zuwa gare shi duk lokacin da aka yi jayayyar saɓani a koma Qur'ani da Sunna. To Qur'ani da Sunna sun tabbatar cewa Qur'ani maganar Allah ce. Qur'ani maganar Allah ce. Sannan irin waɗannan mas'alolin, tambihi na ƙarshe kenan. Kada ya zamanto ka zo kana lisa maganganun yan bid'a sai ka ce an yi saɓani.
Kamar yadda yanzu akwai wanda suke da irin wannan uslubi, mutum zai zo yana kama maganganun Ahlus sunna, ya kawo maganganun yan bid'a, sai ya kawo su kamar matsayin maganganun da an yi sabanin da duk wanda ka ɗauka yayi daidai. Yanzu akwai wani ana ce mai Sa'id ban san Alkummari, ɗan ƙasar Maghribi. Za ka shi yana karantar da littafin, yana karantar da malikiya sosai, yana karantar da su Muwatta da sauransu. Irin wannan salon gare shi. Sai ka ji yana hakaito maganganun yan bid'a, kai ka ce malaman sunna ne suka yi saɓani. Wani lokaci kuma ya shiru ya barka haka. Wani lokacin kuma yana iya rinjayar da maganar malaman Ahlus sunna, amma dai wancan maganar ta yan bid'a, maimakon ya nuna cewa bid'a ce ta samu Qur'ani da sunna, to sai ya hakaito ta a matsayin magana. Kamar yadda akwai bambanci tsakanin sabanin malaman sunna da kuskuren ɗaya daga cikin malaman sunna. Yanzu hito na hito da shugabanni, duk wani wanda ka san ce ma ya taɓa hito na hito cikin tabi'ai ko cikin sahabbai, to kuskure ne, ba wai mazhaba ce ta Ahlus sunna. Akwai bambanci tsakanin mazhaba da kuskure. Idan mutum ya kuskure, ba a jingina kuskuren ka ga Ahlus sunna a ce wata mazhaba ce. Shi yasa da yawa cikin su, hatta yanzu, hatta Husaini da ya hita zuwa Karbala, da ya hita zuwa yankin Iraki, sahabbai sai suka mai nasiha cewa kada ya hita. To ballantana shi ita tashi matsalar ma yadda mutane ke fassara cewa Husaini ya yi khuruji kan shugabanni kaza kaza da sauransu, ba haka ba ne. Wanda wani lokaci insha Allah za mu tattauna waɗannan mas'aloli. A ne ya kamata mu kwana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.